الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 12 ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2023. 15 ne kai ko ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda yake nan cikin garin Gombe a nan anguwar Bolari akan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadidi, kuma mun kwana a nambar aya ta 21. Za mu tashi kan nambar aya ta 22 insha Allah. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. إن ذلك على الله يسير.
Na'am.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. والله لا يحب كل مختال فخور.
Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ma asaba min musibatin, babu abin da ke faruwa na musiba ko na tashin hankali ko na matsala ko na damuwa, fil ardi, a doron ƙasa, wala fi anfusikum, ko kuma abin da zai faru na masifa akan kawunanku, illa fi kitabin, face yana cikin Lauhul Mahfuzu, dama Allah ya rubuta shi tun kafin faruwarsa. Min qabli an nabra'aha, Allah ya ce tun kafin mu kage ta, tun kafin mu kirkire ta, tun kafin mu farar da ita, tun kafin abin ya faru, tuni ilimin Allah ya zartu akan wannan lamari. Fahimtar cewa zai faru ko sanin cewa zai faru ya tabbata daga gurin Allah. Inna zalika, lalle hakan, alallahi, a gurin Allah, yasirun, abu ne wanda yake mai sauƙi, abu ne wanda babu wata matsala ya zamanto hakan Allah Maɗaukakin sarki yana sane da ita. Kamar yadda malamai suka ce, min qabli ay an nabra'aha, ay min qabli an nakhluqa al-khaliqata wa nabra'a an-nismata, wa min qabli khalqi samawati wal ard, tun kafin mu kage ta, tun kafin mu halitti sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wa min qabli khalqi hadha al-kawn, kuma tun kafin Allah ya halicci wannan duniyar, duk abin da zai faru gaba ɗaya Allah yana sane da shi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa Inna Allaha qaddara maqadiral khalqi, Allah Maɗaukakin sarki ya halitta duk abin da zai faru da wannan duniya qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50 alf sana, tun kafin ya halicci wannan duniyar, tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Ba shekara 150 ba fa, 50,000, ba 100 ba, ba 200 ba, ba 1,000 ba, ba 2,000 ba, ba 10,000 ba, 50,000, shekara 50,000. Allah ya yi duk abin da zai zaman mun nan a nan shekara 50,000 kafin mu zauna ɗin nan, Allah ya riga ya rubuta za mu zauna a nan. Inda ka zauna nan, Allah yana sane da inda za ka zauna. Karatun da ake ɗin nan, Allah ya rubuta za ka zo gurin kuma za a yi karatun tare da kai. Ina fata an fahimta. Saboda haka duk abin da zai faru gaba ɗaya a doron ƙasa, Allah ya rubuta faruwarsa kafin shekarar 50,000 da halittar sammai da ƙasai ma gaba ɗaya. Ba wai kafin faruwarsa da yanzu da ya faru ba, a'a, kafin a halitti samman da ƙasan. To daga bayan halittar samman da ƙasan zuwa yau kuma kai shekara nawa ne aka yi kafin kai ka zo ka kuma? Ina fata an fahimci magana. Kafin haka da shekara 50,000. Wa kana arshuhu alal ma'i, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce ainihin wato gadan al'arshin Ubangiji akan ruwa yake. An gane magana da kyau ko? Al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa kullu musibatin baina samai wal ardi, duk wata musiba da wani bala'i da tashin hankali da zai faru tsakanin sammai da ƙasai, fa fi kitabillahi, tana cikin littafin Allah, min qabli an nabra'a nismata, tun kafin mu kagi halitta. An gane magana da kyau ko? Tun kafin mu kagi ƙwayar halittar ɗan adam, tun kafin mu kirkire shi, tun kafin mu kirkiri duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya wannan. Al-Imam Ibn Kathir kuwa cewa yi wa hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai karamci, min adalli dalilin alal qadariyya, yana daga cikin dalilin da ake kafawa akan yan aƙidar qadariyya, ba yan aƙidar qadiriyya ba, a'a, qadariyya. Su wane ne qadariyya? Malam ya ce nufatul ilmi sabiq, wanda suke korewa Allah cewa ya san abin da zai faru kafin faruwarsa. Su a aƙidarsu abin da yake faruwan nan Allah duk bai sani ba, ba shi da ilimi akan faruwarsa. Aka ce meye dalili? Suka ce yadda Allah baya son shirka, da a ce Allah ya san shirka za ta faru, to da ba zai bari ta faru ba. Don haka bai sani ba ne, shi yasa take faruwa. Kaga wannan magana banza ta wallah. An gane magana da kyau ko? Magana banza ta, ba magana arziki ba ne. Allah ya san za a yi shirka, ya san shine ma ya halicci mushrikan gaba ɗaya. Ina fata an fahimci magana. To amma kaddara, Bahaushe ya ce wai ta riga menene fata. Haka Allah ya kaddara wani zai shirka, zai mutu kafiri ya shiga wuta, shikenan kawai. Allah ya san zai yi shirkar, ya san abin zai faru, amma haka Allah ya kaddara. Shi dama can Allah bai rubuta shi dan aljanna ba ne. Wannan fage ne na aqida, dole sai ka nutsu sannan ka fahimci abu.
من يهد الله فهو المهتد.
Na'am.
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryar, fa huwal muhtadi, shine shiryayye. Ina fata an fahimci magana. Wa man yudlil, wanda ko ya bata, falan tajida lahu waliyan murshida. Ba za ka taba samun wani makaunacinsa ko masoyinsa ya shiryar da shi ya dawo kan hanya ba. Ka'idar Allah kenan. In Allah ya kimsa maka shiriya, shikenan magana ta kare. In ko ya kimsa ma bata ma, shikenan magana ta kare. Babu yadda kuma ka iya, haka Allah ya tsara, haka kuma Allah madaukakin sarki abin nan. Sai dai cikin iyawar Allah, Allah ya ce wa hadainahu najdaini, mun shiryar da bawa hanyoyi guda biyu na tsira da na hallaka. Tare da cewa Allah ya yi mutane wasu ‘yan wuta, wasu ‘yan aljanna, wasu kafirai, wasu musulmai, to sai kuma ya ba da hanyoyin da kana iya kana zama kafiri kai dikamfin ka dawo musulunci. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Kuma Allah zai karɓe ka ba matsala. Amma idan ka ci gaba da dogewa a kafirci, to a kafircin zaka mutu. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Saboda haka dai duk wata musiba da za ta faru da duk wani bala'i da zai faru, To Allah Maɗaukakin sarki yana sane da faruwarsa tun kafin faruwarsa. Wannan ayar ta zo ta rankwashe kan 'yan ƙadariya da suke cewa abubuwan da suke faruwa a duniyan nan Allah ba shi da ilimi a kansu. Wannan jahilci ne, wannan kafirci ne, wannan korewa Allah ilimi ne mutum ya ƙudurta wannan magana. Ma suna nan su ma suna da'awar su musulmi ne, kuma suna yaɗa wannan aƙidar a duniya. Cewa su daga cikin aƙidar su Allah bai san abin da ke faruwa da duniya ba. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? To wannan aya ta daki kansu, ta nuna musu ba haka abin yake ba. To sannan kuma wannan ayar ita take nuna mana kan cewa ashe duk abin da zai faru kuma bai kamata ya ɗaga maka hankali ba idan na sharri ne. Haka kuma bai kamata kai alfahari da shi ba idan na alheri ne. Yasa a gaba sai Allah ya ce likaila ta'asau, saboda kar ku ji baƙin ciki da damuwa, kar hankalinku ya tashi alama fatakun akan abin da ya tsere muku, abin da ya wuce muku, abin da ya kauce muku ba ku same shi ba. Kamar yadda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa, ma asabaka min hasanatin ma asaba abin wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka kuma lam yakun liyusibaka. Abinda duk ya same ka to dama can rabanka ne, Allah ya kaddara zai same ka. Kun fahimci magana da kyau ko? Abin kuma da duk baka samu ba to dama can Allah bai rubuta zaka samu ba. Wanda ya yarda da wannan, rashi baya sa hita da hankali, samu kuma baya sa shi alfahari. Ko ba haka ba ne? Saboda ya san cewa duka abun daga gurin Allah ne, ba shi da wani aiki nasa wanda shi zai samar wa da kansa wannan abu. Ba shi da wata dabara ko wata hikima ko wani ƙarfi ko wani iko na sabarwa da kansa akwai ko kuma na jefa kansa cikin babu. Wannan duka a gurin Allah yake. Da haka ya ce likaila ta'asau, saboda kar ku higa cikin damuwa da kunci da bakin ciki da takaici, alama fatakum akan abin da ya kubuce muku. Wala tafrahu, kar kuma ku yi farin ciki da alfahari, alama asabakum, alama atakum ko alama atakum akan abin da Allah madaukakin sarki ya baku. Wallahu na'am bima atakum, jazakumullahu khairan. Wala tafrahu bima atakum, kar ku yi alfahari da nuna wa kai alfahari a tsakaninku da junanku, bima atakum, da abin da Allah madaukakin sarki ya baku. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah madaukakin sarki baya son kulla mukhtalin, duk wanda zai dinga jiji da kai da isa, ya dinga bankama, yana babakere, yana nuna shi wata tsiya ce. Allah baya son wannan. Fakhur, Allah baya son mai fariya. Bahaushe ya ce mai fariya wawa ne, haka ne ko ba haka ba? Mai fariya wawa ne, ya dinga ganin cewa shi wani abu ne, ko shi wata tsiya ce, ko shi wani kaza ne. Hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa thalathatu la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wala hum azabun alim. Akwai mutum uku wanda Allah ba zai musu magana ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai kuma kalle su ba, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Daga cikin waɗannan mutanen, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce akwai mutum mai alfahari da abin da Allah ya bashi, mai alfahari, mai jiji da kai da isa. Wannan wawa ne, kamar yadda Bahaushe ya faɗa. Wannan fassara ta Bahaushe ta zo a daidai. Ba a so kai alfahari, ko da Allah ya maka ni'ima, ka sani wannan ni'imar ba kai ka sama wa kanka ba, ba dabara ka ba, ba iyawarka ba. Idan kuma ka ce za ka nuna haka, to sai ka zama ɗan uwan Ƙaruna Alaramma. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin Ƙaruna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Na'am.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Na'am.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
Na'am.
ولا تنس نصيبك من الدنيا. وأحسن كما أحسن في الأرض.
Na'am.
إن الله لا يحب المفسدين.
Sai ce me?
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Saboda me?
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Na'am.
ولا يسأل عن ذنوبهم
Mujrimun. Allah madaukakin sarki ya ce,
فخسفنا به وبداره الأرض.
To an zo ƙarshen faifan.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله. وما كان من المنتصرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna ƙaruna, lallai tabbas ƙaruna kana min ƙaumi Musa, ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa. Magana ma mafi inganci shine an ce ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne. Ina fata an fahimta. Amma fa baga alaihim, sai ya zalunci Annabi Musa, ya zalunci kuma sauran mutanen Annabi Musa. Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bahi daga cikin taskoki, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwati. Mabudan taskokin ƙaruna, saboda tsabar yawan mabudan da tsabar yawan suto suto din, sai an samu mutanen da sun kai mutum 10 sannan su iya daga shi, kuma ma'abota ƙarfi. Ki din fa kawai yanzu kamar a ce ki ne fa jama'a na suto suto, a ce ku kawo mangala mu zuba wa jaki ya kai mana inda za a bubuɗe. Ki din suna da yawa ko ba su da yawa? Ko a ce ku juyo bayan wulbaran nan mu zuba mata, ko a ce ku juyo bayan Keke NAPEP ɗin nan mu dura. Iyaki kawai, ba wai dukiyar ba, ba kuma abin da za a abin, iyaki din gurin da za a buɗe gurin dukiya. Kuma wannan dukiyar kayan karau ne da kayan zinare da kayan kuɗi mala. Amma wallahi babuɗan sai an tara mutanen da suka kai 10 majiya ƙarfi sannan su iya ɗaga su su kai su gurin da za a buɗe. La tanu'u bil usbati ulul quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Mutanansa suka ce masa to Ƙaruna ga shawara, kar kai alfahari. An gane maganar da kyau ku? Inna Allaha la yuhibbul farihina. Allah baya son masu fariya, mai fariya wawa ne, mai jiji da kai da isa da dukiya gaula ne. Ina fata an fahimta. Kar kai fariya. Inna Allaha la yuhibbul farihina. Sai suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Wannan fa shine amfanin dukiya. In dai dukiya ba za ta nema ma lahira ba, aikin banza ne, na rantsi da Allah. Duk abin da dukiya za ta yi ma, in dai ba za ta taimaka ma wajen samun rahamar Allah ba, wallahi wallahi ta gama da kai. Ta gama da kai, ta gama da kai. Baka mori dukiya ba, kai dukiya ta mora. Don haka ƙaruna tun a karan farko da mutanensa suka fahimci zai kangare, marmaza ya suka yi masa nasiha. Ina fata an fahimci magana. Suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Suka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta rabanka na lahira a nan me duniya. Wasu kuma suka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka nemi lahira da kuɗin sannan kuma ka ci duniyar ka da tsinke har ilau. Shine wala tansa nasibaka min ad-dunya, wato ita dukiya da wadata ba a hana ka ka hau mota mai kyau ba, ba wanda ya hana, ba wanda ya hana. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi ko wat tayyibatu min ar-rizqi qul hiya lil ladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan lahum yawmal khalisatan yawmal qiyamah. Allah ya ce ka gaya musu waye ne ya haramta. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu min ar-rizqi. Waye ne ya haramta wato dukiya da ado da karau a nan duniya ka more, ba wanda ya hana ka wannan. Ka hau mota mai kyau, ka gida gida mai kyau, ka sa tufafi masu kyau, kai dai kar kai alfahari, kuma kar wannan ya ruɗe ka ya zama ajandar ka kenan kullum. Ya za a yi fenti kaza ya koɗe a gyara gurin, ya za a yi mota ta kaza a gyara ta.
Ya za a yi in canza gida? Ya za a yi in canza mota? Ya za a yi na ga yadi mai kala kaza naira miliyan 1 ake sai da yadi 5 in sayo, 400,000 ake sai da yadi 10 in sayo? Kullun tunaninka kenan. To kar ka zama haka. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibatu minar rizqi. Sai Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu, kace ai ma ga waɗanda suka yi imani aka hora wannan dukiya. Sai ce khalisatan yawmal qiyama, gobe lahira kuma iyata su ce su muminan, banda kafirai. A nan duniya kafirai su samu, mumine su samu, amma a lahira khalisatan tasu ce su kaɗai mumine yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama. Da haka suka ce masa wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta rabanka na duniya, ka yi aikin lahira, ka nemi lahira, ka taimaki mutane, ka agaza wa addininka, ka taimaki musulunci, sannan kuma ka more daɗinka na duniya idan Allah ya baka dukiya. Wala tansa nasibaka minad duniya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wannan sai ya nuna ahe dukiya ihsani ne na Ubangiji, wadata kyautatawa ce ta Ubangiji, ba dabara ce da wayo ba, ba iya nema ba ne. Bahaushe ma yayi wata Hausa mai ban sha'awa, ya ce zafin nema baya kawo samu, sai idan waye ya baka? Allah. Wannan Hausa ce mai kyau, yambagi an tuktaba bima'i dhahabi wal fidda. Wallahi ta kai a rubuta ta da ruwan azurfa da mai da zinare, saboda muhimmancin maganar. Ta yi daidai da ayar Alkur'ani, ta yi daidai da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa zafin nema baya kawo samu. Duk yanda kai bundun bundun, duk yanda kai shiga ka fita, in Allah bai niyya zaka samu ba, wallahi tallashi har ka mutu ba za ka tara ba. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Dan haka wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kyautata maka. Sai ya ce wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna da dukiyar da Allah ya baka a doran kasa. Ina fata an fahimta. Inna Allah la yuhibbul mufsidina, Allah baya son mabarnata. Domin ku lura, duk barnar da kaga ana yi a duniya da dukiya ake kashewa a yi ta. Haka ne ko ba haka ba? Duk barnar da ka gani, hatta mabarnatan suna karɓar kuɗi ne su je su yi barnar. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Idan kaga 'yan kalare suna saran juna ko suna saran wasu wanda ba su ji ba ba su gani ba, kuɗi suka karɓa a gurin wani ko ba kuɗi aka ba su ba? Kuɗi aka ba su. Kana ga zaɓen bana da ke Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan dattijo tsoho mai ran ƙarfe ya riƙe kuɗin, haka ne ko ba haka ba? Har aka gama zaɓen, in banda nan da can, kaji sare-saren da aka yi, saboda ba kuɗin da za a ba wa masu yin me wannan sare-saren. Da haka duk wata barna da ka gani an yi, to an yi amfani da dukiya, an yi amfani da kuɗi, an yi amfani da fawa, an yi amfani da dama ne aka sa aka yi wannan barnar. Da aka saka ce wala tabgil fasada fil ardi, kar ka yadda ka nemi yin barna da dukiyar da Allah ya baka. Sai ya ce inna Allah la yuhibbul mufsidina, Allah madaukakin sarki baya son mabarnata. To amma me ya ce alaramma? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Suka ce, ya ce kai ku saurara, ni fa kuɗin da kuke gani fa dama ina sanar da zan same su. Kamar yanzu ne ka zo ka ce to akramakallah, ɗan kai daɗe alhaji, muna so ne akwai makarantar islamiyya da ake so a ƙarasa. Ni kun dame ni, an gaya muku wannan kuɗin haka kawai, haka kawai na same su ne? In ka ga wahalar da na sha na samu wannan kuɗin, za ka yi mamaki. Na rantse da Allah, wannan butulci wa Allah ne. In ba za ka bayar ba, ka ce ba za ka bayar ba. Short and clear. Wane e ku ya haƙuri, shugaban kwamiti e to Allah ya saka da alheri, muna godiya da wannan mutunta mu da aka yi har aka ga cewa mun cancanci a zo a nemi taimako a gurinmu na addini. Ina fata an fahimta. Muna godiya da wannan karramawa, dan karamci ne aka yi mana, wanda duk ya zo ya nuna maka hanyar da zaka samu rabon lahira, ai mai ƙaunar ka ne. Ka yi maganganu masu daɗi, ka ce to amma al'amuran ne sai a hankali, ai mana haƙuri, in Allah ya ƙara horewa, in Allah da za mu bayar, amma a yanzu ba hali, ai haƙuri da Allah. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ganiyyun hamid. Allah ya ce magana mai daɗi, ka gaya wa wanda ya zo nema magana mai daɗi, da kuma yi masa addu'a Allah ya saka muku da hidimar addini da kuke yi, Allah ya saka muku da higa da fita da kuke kuna hidimar addini, Allah ya biya ku da aljanna.
Ka gaya musu haka ya fi ka ɗauka ka ba su kuma ka bi su da gori kana zagin su, kana cewa sun matsa muku da neman taimako. Jama'a, an fahimci maganar da ke ku? Da haka suka ce kar ka yadda. Amma me ya faru? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace ni fa wannan dukiyar da kuke gani, kar ma ku zo ku ce za ku min nasiha ko za ku min faɗa ko za ku ja kunne na ko za ku nuna min wai in ba a hankali, wannan duk ba magana bace. Dukiya ce wacce na san da za ta zo, na san lokacin zuwanta, ni na san dabarbarun da ne na tara ta. Sai Allah ya ce awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqawmi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Allah ya ce bai sani ba shi Karuna, Allah madaukakin sarki ya hallaka waɗanda suka fihi yawan dukiya kuma suka fihi yawan ƙarfi, ƙarfin da yake ji da shi akwai wanda suka fihi kuma su ma Allah ya halaka su. Duk dukiyar da Ƙaruna ya kaji, ashe Allah ya ba mu labarin akwai wanda suka tara dukiyar da tafi tawaye ta Ƙaruna, su ma kuma Allah ya gama da su. Wa aktharu jam'a, sun fihi yawan tarawa, sun tara sun tara har ya fi nasu yawa, da suka kangare mana Allah ya ce muka murƙushe su. Ƙaruna bai san da wannan labarin ba ne, ba shi da labarin irin waɗannan mutanen da suka gabace shi kafin zuwan shi. Ina fata amma ana fahimtar magana. Wa aktharu jam'a, sun fihi yawan tarawa, sun fihi yawan kayan ado, sun fihi komai, amma mun ta mun abin nan. Sai Allah ya ce wala yusalu an zunubihimul mujrimuna. Kuma ba a tambayar mujrimai, ba sa tambayar mu dangane da labarin su. An gane magana da kyau ku? Mun gama da su kuma maganar su ta kare, ba wanda wala ya khafu uku baha. Allah baya tsoron me zai biyo baya idan ya kauda kai wallahi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? To me zai faru? Duk sun man nasiha ya yi waɗannan maganganu na rashin mutunci. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qaruna bai daddara ba, sai yayi kwalliya yayi ado. Ka san haka masu kuɗi suke, in suna so su sa ku ta haɗiye yawo, sai mutum ya sako wata ɗanyar galila malam, sai ya zo taron ɗaurin aure da aka gayyace shi. Ku ta kallon sa kuna oh Allahu akbar, in kuma ko sai yaushe. Wai kana tambaya wai ko sai yaushe, ma'ana wai yaushe za ka iso nan kai ma. Haka masu kuɗi suke. Tun ya sanya wata buwa mai rai da lafiya, ko ya sanya wani ambasado, ko ya sanya wata gezina ɗanya shatab malam, buga mata aiki, ya buga hula. Ba fa wai ya fito ne kawai don a'a, idan ya fito kawai ku kalle shi ku yi sha'awa ku yi mamaki, kuma ba ku da halin ɗinkawa, kawai shine bukatarsa. Ha mana, ai akwai matsala wallahi tallahi, wallahi akwai matsala. To shine Karuna, duk masu irin wannan abun, alfahari da motoci, alfahari da manyan gidaje, alfahari da ɗanyen riguna, duka Karuna suka kwaikwayo. Shine ke fitowa yana alfahari da abin da ya samu, yana nuna wa mutane ɗagawa da jiji da kai da isa. An gane magana da kyau? Don haka fakaraja ala qaumihi fi zinati.
فخرج على قومه في زينته.
Na'am.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Na'am.
قال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا وما يلقاها إلا الصابرون.
Na'am.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Da ya ado ya fito, ya fito cikin kawa yana nuna mutane isa. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda su ma duniya ce a gaban su, suna so Allah ya yi musu irin abin da ya yi wa Karuna, ba sa ganin kangarewarsa da ya yi daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka lura, mutane za ka ga idan mutum Allah ya masa wadata, ko da baya bin Allah, za ka ga suna sha'awar abin da yake da shi da wadatar da Allah ya bashi. Kuma wallahi wannan kuskure ne.
Na rantse da Allah, duk wanda Allah ya yi wa wadata, ka kalla tsaya ka kalli rayuwar shi. Idan rayuwar shi tana da alaka da Allah, tana da alaka da addini, tana da alaka da musulunci, tana da alaka da taimako, tana da alaka da agazawa, to wannan abin kai sha'awarsa ne, domin Allah ya bashi ni'ima ba 'yar karama ba. Ya maka ni'imar arziki kuma ya maka ni'imar biyayya gare shi, wallahi tallahi ba kowa ba ne, sai wanda Allah ya zaba. To ka lura da mutum, duk wanda aka ce maka wane mawadaci ne, kalli rayuwar shi, me ya alakarsa da addinin Allah, me ya alakarsa da musulunci, me ya alakarsa da talakawa, me ya alakarsa da taimakon addini, me ya alakarsa da agazawa mabukata. In kaga yana da alaka da wannan, to wannan abin sha'awa ne. Wannan babu laifi kai fatan Allah ya maka ni'ima irin tashi. Amma wallahi idan kaga mutum malam wadatar ce kawai amma ba shi da alaka da addini, wallahi kai ba akwai hadisin Annabi Muhammadu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce a cikin Banu Isra'ila wata mata ta goyo ɗanta tana wucewa. Kawai sai matar ta ga wani mutum yana tafiya, yana babakere da dukiya akan babbar dabba, ga fadawa sun kewaye shi. Sai wannan mata ta ce, "Oh, Allahu akbar, Allah ka mai da ɗana irin wannan mai wadata." Jinjiri ne fa. Kawai sai kawo da kansa, sai ya kalli mutumin. Da ya kalle shi sai ya dawo da kansa, ya ce, "Allah kar ka mai da ni irinsa." Yaro ne ƙarami, ko magana baya yi. Sai ya ce, "Allah kar ka mai da ni irinsa." Mata sai ta hiru, ba ta yi magana ba. Da aka yi gaba sai ga wata mata ita kuma ana dukanta, ana bol da ita, ana cewa mazinaciyar banza, barauniyar banza. Matar sai ta kalli wannan matar da ake duka, sai ta ce, "Oh Allah kar ka mai da ɗana irin wannan yarinya." Yaron da ya kalli yarinyar da ake duka ya ce, "Allah ka mai da ni irin ta." Sai yarinya mata sai ta burki, ta sako shi, ta ce, "Kai wannan irin yaro ne? An ga abin alheri an roƙa ma, ka ce kai baka buƙata. An ga abin tsiya kuma an roƙa ma tsari, ka ce kuma shi kake buƙata. Kai wannan irin jinjiri ne?" Yace, "Na'am mama." Yace, "Wancan mutumin da kike gani akan babbar dabba, fadawa sun kewaye shi, ga kuɗi, ga manyan riguna, yace munafikin Allah ne, dukiya ce ta haram, kuma rayuwarsa ba ta da alaka da Ubangiji. Idan ya mutu a wannan halin wuta zai tafi, ba zai shiga aljanna ba. Ke kuma kina roƙa min na rayuwa irin tasa in shiga wuta, yasa na cewa Allah kar ya mai da ni kamar shi. Wannan mata kuma da kika ga ana dukanta, ana bol da ita, ana cewa mazinaciya, barauniya, yace wallahi kazafi aka yi mata. Ba ta yi sata ba, ba ta yi zina ba, kawai mutane ne suka yarfa mata sharri, kuma sharrin ya bi ta, aka yadda cewa haka take, kuma wallahi har gurin Allah ba haka take ba. Baiwar Allah ce, mutuniyar arziki ce. Idan ta yi haƙuri, Allah ya ɗauki rayuwarta a wannan haƙurin, Allah zai saka ta a aljanna. Don haka na roƙi Allah ya maida ni mutuniya irinta, wanda ba daina aikata laifi ba, sai dai a min sharri kam. A dalilin haka Allah ya bani rahama a gobe kiyama. Ta ce, "Oke, yanzu na fahimce ka." Jama'a, kun fahimci maganar da ke ku? So saboda haka ganin mutum a cikin yanayi mai daɗi ba shi yake nuna cewa mutumin arziki ba ne, ba shi yake nuna cewa a cikin rahmar Allah yake ba, ba shi yake nuna cewa ya fi ku kusa da Allah ba. A lokuta mafi yawa ma ita wadata jarabawa ce, wallahi. Ita wadata jarabawa ce. Allah ya baka ne don ya ga yadda za ka yi. Ba an ba da kisar da kuturu da makaho da waye da mai ciwar albaras ba, kora, mai kora. Allah ya turo musu mala'ika, kowa yana fama da matsalar shi. Allah ya turo musu mala'ika don ya jarrabe su. Aka samu abin nan makaho, aka ce, "Kai me kake buƙata?" An gane magana da kyau ko? Ya ce, "Abin da nake buƙata, Allah ya dawo min da gani na, kuma a bani ɗan abin da nake buƙata wanda zan rayu." Kawai sai ga ganinsa ya dawo. Sai, "Me kake buƙata?" Sai ya ce, "Garken menene?" Awaki. Ya ce, "A ban awaki." Aka ba shi awaki, sai Allah aka sa albarka a cikin awakin. Nan da nan kawai sai ga garki. Sai aka samu menene? Kuturu. Kaifa? Ya ce, "A dawo min da yatsuna, sannan kuma a ɗan ban wani abu." Aka ce, "Me kake buƙata?" Yatsu suka dawo zara-zara malam. Suka ce, "Me kake buƙata?" Ya ce, "A bani tumaki." Ko Aka bashi tumaki, aka sa musu albarka, sai gahi da garken tumaki. Sai aka zo gurin mai menene? Mai kora. Kaifa? Yace mutane suna kyamata, duk inda na bi kudaje ne ke bin kayina, ana ta guduna. A warkar mun da kora ta, kaina ya dawo ras, gahi na luwai luwai. Na fata an fahimta. Sannan a dan bani dan abin da zan taba. Shi ma aka shafa kansa, kora ta watsake ta warware ko. Sannan aka zo aka bashi mai garken shanu. Aka ce to gashi, Allah ya sa albarka. Sai mala'ikan ya ce ba san mala'ika ba ne, ahe mala'ika ne Allah ya turo. Ya sa wani zai zo ya ce ba ni dan Allah, in baka da hika bashi haƙuri. Wallahi in kai wasa, wata ran Allah zai turo maka mala'ika ka ruga mar ashar, bala'i ya same ka. Wallahi tallahi. Dan wannan abun Allah in ya ga dama a yanzu ma zai iya yi. A yanzu ma zai iya yi. Sai ya turo wani mala'ika, kai baka san mala'ika ba ne, ya zo gurinka neman taimako, ka gaggasa mar magana. Ya hausa mai ce to Allah a rukurkushe shi, ya zazzagi mala'ikanka, bala'i ya same ka, kaga matsala ta same ka. Dan haka wannan mala'ika ya gama ya tafi, ya watsar da sha'aninsu. Sai bayan wasu shekaru kowa ya yi wadata, kowa ya zama alhajin birni, yana sa manyan garuna. Sai wannan mala'ikan ya sake dawowa kuma a siffar wani ɗan adam mai wata kama daban, ba wannan da ya zo musu ba, kar ma su gane shi. Sai ya fara da mai kora ko? Ya zo ya same suka gaisa, ya ce ranka ya daɗe, wallahi tafiya ce na kamo hanya, sai lamari na kuma ya lalace, guzuri na ya ƙare, al'amura suka rikirkici. Yine na ji an ce Allah ya ma dukiya, na ce bari in zo ko za ka taimake ni a cikin shanun nan, ko da guda ɗaya a taimake ni da ita, ko kuma a ɗan bani dai guzuri da zan isa inda zan je. Kawai na faɗa masa, sai mai kora ya gyara zama ya ce kai, ashe ba ku da hankali talakawan nan, ashe ku mutanen banza ne haka, kawai ka ganna ka san wahalar da na sha na samu wannan kuɗin. Ka ji munafikin Allah. Kawai ka zo ka ce in ɗauki abin nan baka wani guzuri, irin ku ne makaryata masu zuwa suna karɓar kuɗaɗen jama'a. Ana samun irin masu wannan maganganun ko ba a samu? Ka yi hankali, wata ran zaka gasa wa mala'ika wallahi. Ka yi hankali, in ba za ka bashi ba, ka bashi haƙuri, ka ce je ka. Ya ce don haka tashi ka bani guri, ba zan bayar ba. Ya gaggasa mar magana. Har ya juya zai tafi, sai ya dawo, sai ya ce amma Alhaji, kamar kai na san ka shekaru da suka wuce kana da wata ciwo a kayinka da kora kudaje na binka, daga baya Allah ya baka lafiya, aka baka ɗan jari, wani ya taimaka maka. Ni to bari ka ji wannan ma dukiyar daga kakana na takwas, na bakwai ya gada, shi ma na shida ya gada a gurinsa, na biyar ya gada, na huɗu ya gada, na uku ya gada, na biyu ya gada, na ɗaya ya gada, ni ma na gada a gurin shi. Da haka kar ka ɗauka cewa wanne ya bani, gado ne daga gado, gado an gado. Ya ce to gado kai? Ya ce eh. Ya ce to idan abin da ka faɗa gaskiya ne, to Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar maka da dukiyarka, ya kiyaye ma ita. Amma idan ƙarya kake wa Allah, Allah ya ƙwace dukiyar kuma ya mai da kai yadda kake a da. To bai san waye ba. Eh, je ka dai, eh, je ka dai, ba zan bayar ba. Wallahi malam, yana tafiya malam, dukiya ta wargaje, kuɗi ya lalace, shanu suka ƙone, duk yawaye gari sun mutu. Sannan kuma kora ta dawo, yana farka daga bacci ya laluba kansa, ya ji caɓa-caɓa da jini malam, da ruwa da ɗiwa. Kora ta dawo. Karantar Riyadu Salihina, hadisin yana nan. Karantar Riyadu Salihin. Daga nan sai tafi gurin kuturu mai dabbobi. Ranka ya daɗe, guzuri ne ya yanke, a taimaka mana, al'amura sun rikice. Shi ma ya gaya masa irin abin da wancan ya gaya mishi, ya gaggasa mar baƙaƙen maganganu, ya kore shi. Ya ce masa amma dawa na kai ba kuturu ba ne, yatsunka duk sun cinye, sun ɓaɓɓalle, sun zube. Allah ya warkar da kai, ka samu jari, yanzu abubuwa suka miƙe. Ya ce a shi ƙarya yake mishi, ba haka ba ne. Gaggasa mar magana. Ya ce to idan abin da ka faɗa gaskiya ne, Allah ya babbar maka dukiyarka kuma ya zaunar da kai lafiya. In ƙarya kake, Allah mai da kai yadda kake kuma ya ƙwace dukiyar. Shi ma dukiya ta ƙare. Daga nan sai tafi gurin waye? Makaho wanda aka ba wa awaki. Bari ku ji albarka.
Yana zuwa ya ce, ranka ya daɗe, mun zo neman gudunmawa, wallahi guzuri na ya ƙare. Ma ya ce, subhanallah, assalamu alaikum malam, sannu da ƙoƙari, bismillah zauna. Ya sa aka kawo man ruwa ya sha, ya sa aka kawo kaza, ya yi entertaining nasa. Sanda ya huta ya ce, meye matsalar ka? Ya ce, kaji kaji kaji, meye matsala ta? Ya ce, alhamdulillah. Ya ce, kaga wannan dukiyar da ka gani? Ya ce eh. Ya ce, wallahi tallahi ba rabona bace, ba tawa bace. Ya ce, ina zaune ni ɗin nan da ka gani da makaho ne, ko gani ba na yi. Ina fata an fahimci magana. Ya ce, amma da ikon Allah, Allah ya kawo wani bawan Allah ya zo ya mun addu'a, sannan ya ɗauki jari na wannan akuyar ƙwaya ɗaya bani, shi ne kaga duk ta zama wannan garken gaba ɗaya. Ya ce, don haka ka shiga garken nan, idan 100 kake buƙata ka kama ka yi gaba, in guda 1000 kake buƙata ka kama ka yi gaba, in miliyan 1 kake buƙata awaki ka tattara ka kora wa kai. Ya ce, wallahi in gaba ɗaya kake buƙata na baka, je ka, na san wanda ya bani so a baya zai ƙara dawo min da wasu. Bawan Allah sai ya ce, to Alhaji, ka riƙe awakinka, ba na buƙata, ba awakinka na zo karɓa ba. Ya ce, ni ɗin nan da ka gani mala'ika ne, ni ne na zo maka a wancan karon, kuma ni ne na sake dawowa yanzu. Allah ne ya turo mu mu jarrabe ku mu ga ya za a ƙare. Mutum biyu sun faɗi jarrabawa, kai ka ci jarrabawa. Don haka Allah ya ce daga nan sai aljannar firdausi. Ka ci ka more, ka ci awaki ka more, ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka yi rayuwa mai daɗi. Kiyama tana tashi kuma Allah ya ce a gaya ma kai ɗan aljanna ne. Yana rufe bakinsa kawai ya nemi mala'ikan ya rasa, ya tafi. Ku yi hankali da rayuwa bayan Allah, ni hankali da rayuwa. Ba mu san wace jarabawa Allah zai mana ba, mu san wanne yanayi za mu shiga ba, ba mu san wace damuwa za mu faɗa ba, ba mu san ƙarshen rayuwarmu ba, ba mu san me Allah ya ƙaddara zai same mu ba. Da haka mu bi rayuwa a hankali. Da haka Ƙaruna, bari mu ƙarasa wannan magana. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, ya fita akan mutanansa cikin ƙawarsa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda suke tare da shi, wanda su ma suna sha'awar irin abin da Allah ya bashi, ya suka fara, ya laita lana mithla ma utiya Qaru. Oh, ina ma Allah zai ba mu irin abin da ya bawa Qaruna, innahu ladhu hazzin azim. Kai, Qaruna ya samu rabo mai girma, Qaruna ya samu dukiya, ba su san ashe mutumin banza ba ne. Ina fata an fahimci magana. Wa qala alladhina utul ilma, wanda kuma Allah ya ba su ilimi na tauhidi da aqida da ta Allah, su kuma sai suka ce, wailakum, kai can ku da kuke fatan abin da Allah ya bawa Qaruna kuma ya ba ku irin nashi, kai can ku wallahi mutumin banza irin wannan kuna gani baya bin Allah, yana ta alfahari, yana jiji da kai, ku ce kuna sha'awar shi. Wailakum, kai can ku. Suka ce, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Wallahi ladan Allah na lahira yafi alheri ga wanda ya imani da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe. Wala yulqaha illa sabiruna. Amma kuma imani ka haƙura, ka yarda da ƙaddarar da Allah ya rubuta ma, ka yarda da babu, ka yarda baka da shi, ka yarda da matsayin da Allah ya ajiye ka, ka ba Allah dan ka samu rahama. Ba mai samun wannan damar sai wanda ya haƙuri da Allah. Wa yulqaha illa sabiruna, ba wanda yake haɗuwa da haka sai wanda ya haƙuri. Sai Allah ya ce, to ga ƙarshen Ƙaruna. Allah ya ce, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Ƙaruna akwai lokacin da ya kintsa ya fita cikin jama'a yana alfahari, sai Allah ya ce wa ƙasa ki buɗe, Ƙaruna ya faɗa ciki, ta ki cinye shi. Wallahi jama'ar gari suna gani ƙasa ta fashe da Ƙaruna da dukiyarsa da alfaharin da yake yi da komai ya zazzabu a cikin ƙasa. Kai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce Ƙaruna bai gushe ba, yana nan yana ta zazzaguwa a ina? A ƙasa har zuwa ranar tashin alkiyama. Yana nan yana zazzaguwa a ƙasa, bai gama isa ba, ana ɗanɗana mar mugunyar azaba daga nan har kiyama ta tashi. Jama'a, kun fahimci magana da kyau? Fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard. Aka ce sai muka dilmiyar da shi da gidansa gaba ɗaya. Malamai suka ce da aka dilmiyar da shi, sai aka je a duba ina gurin taskar nasa da gidan nasa, sai aka samu taskar ma ta dilmiye ƙasa ita ma. Kuɗin da aka ce sai mutum 10 sun ɗauko kiɗin buɗe taskar, shi ma ya wargaje ya nitse a ƙasa. Da shi da dukiyar duk Allah ya nutsar da su gaba ɗaya. Fa kasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Sai Allah ya ce, fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah.
Ba shi da wasu mutane kuma da za su ƙwace shi, su kawo masa ɗauki da gudunmawa daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Wa ma kana minal muntasirina, kuma baya daga cikin wanda za a taimake su a lahira. A nan duniya kama shi da muka yi ba wanda ya isa ya ƙwace shi, a lahira kuma ba wanda za su taimake shi idan za mu saka shi cikin ina, cikin wutar mu da azabar mu, inji Allah subhanahu wata'ala. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Alaramma, a cikin suratul Fajr Allah yake cewa fa ammal insanu idza mabtalahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Wa amma
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Na'am.
ولا تحاضون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما.
Na'am.
وتحبون المال حبا جما.
Na'am.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Ya isa alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal insanu, amma kaga dan adam, idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, idan da Allah zai jarrabe shi sai ya karrama shi. Wannan sai yake nuna ahe wadata ma jarrabawa ce kenan ko? Karramtawa da Allah zai ma, ya baka matsayi, ya baka dukiya, ya baka gida, ya baka ofis, ya sa ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa, ko ka zama mai kuɗin gari, ana maganar shagonka ko ana maganar dukiyarka, wannan jarrabawa ce. Fa ammal insanu idza mabtalahu, ɗan adam Allah ya ce idan muka jarrabe shi, fa akramahu, Allah ya karrama shi, wa na'amahu, Allah ya dumbulo masa ni'imarsa, fa yaqulu rabbi akraman. Duk inda ya zauna sai ya ce amu alhamdulillah, ah wallahi masha Allah tabarakallah. To amma fa masha Allah wannan shi kadai yake masha Allah sa, ko ba haka ba ne? Wanda suke tare da shi talakawa ba sa masha Allah, wani ma iyayensa ba sa yi, wani ma matansa ba sa yi, wani dangin matarsa ba sa yi, wani dangin mahaifiyarsa ba sa masha Allah. Shi kadai yake masha Allah sa. Idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akrama. Sai ka ji ya ce a alhamdulillah, mu Allah ya wadata mu. Amma wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizquhu, idan ku da Allah zai jarrabe shi sai ya takaita arzikin shi, fa yaqulu rabbi ahana, sai ka ji kuma ya zo yana ta ihu yana cewa mu fa Allah ya wulaƙanta mu, Allah ya wulaƙanta mu. Yanzu a ce shikenan mutum yayi ta zama da talauci, haka za a yi rayuwa yanzu fi sabilillahi. Akwai wani mutum da na sani, wallahi mutum ne wanda irin mutanen nan wanda suke da kwabar magana, kwabar magana, zai iya gaya wa Allah duk wata magana da ka sani. Musulmi ne, ba wai kafiri ba ne. Kawai shi saboda Allah ya yi talaka, malam haka zai ta maganganu na batanci ga Ubangiji, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Wallahi tallahi wannan bawan Allah tun da na san shi har zuwa yanzu da nake muku magana a cikin kuncin rayuwa yake da bala'i, saboda bakinsa ba shi da linzami. Yana faɗa abokai suna ta kyalkyala dariya da jahilai, shi kuma yana ganin kamar abin burgewa ne, yana ta maganganun banza ga Ubangiji. In na faɗa muku wata magana da ya faɗa, wallahi nan gurin duk sai kun yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma ba zan faɗa ba dan sako ne wallahi. To akwai irin waɗannan mutanen wanda suke sako ga Ubangiji, su ta maganganu na banza mala, wai kawai dan Allah ya yi su talakawa. Da haka fa yaqulu rabbi ahana, sai ya ce Allah ya wulaƙanta shi. Ina fata an fahimta. Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Ba kwa son girmama marayu ne.
Wala tahadduna ala ta'amil miskin, ko ba kwa kwadaitarwa akan a ciyar da miskinai. Wa ta'kuluna turasa akalan lamma, kuna cinye gadan mutane an ba ku ajiya, cinyewa na mugunta. Wa tuhibbuna almala hubban jamma, kuma kuna son dukiya sau mai yawa. Mutum ya dinga ganin cewa shi a duniya idan Allah bai bashi kuɗi ba bai masa komai ba. Ka manta da lafiya da Allah ya baka. Wani yana nan duk runi wallahi sai ya sha magani 3 times ɗin nan sannan ya iya zama lafiya. Amma kai sai ka shekara 5 baka sha ƙwaya ɗaya ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Baka gode wa Allah da wannan ni'imar ba. Wani wallahi tallahi sai yayi shekara 2 bai yi ciwon kai ba. Kai, akwai wanda na sani shekararsa 45, ya ce tun da yake in ka gan shi a asibiti sai dai in ya je gaida wani. Shi bai taba kwanciya a asibiti ba. Iya rahin lafiyar da ya sani shine ciwon kai, in ya sha paracetamol ta wuce. Shi kenan. Dan yi ciwon kai kwana ɗaya biyu ya sha paracetamol ya ci abinci ya miƙe, shi kenan magana ta ƙare. Ya ce in ka ganna a asibiti malam, na je duba wani ne, ban taɓa kwanciya a asibiti ba. Akwai irinsu da yawa, na rantse da Allah. To wannan ni'imar bai kamata ka gode wa Allah ba? Ko ka ɗauka ita ɗin banza ce? In ka ɗauka banza ce, nemi mai kuɗin da Allah ya jarrabe shi da jinya ta ki warkewa. Ka je ka ce inda zai yi wa ai musaya in baka lafiya ka ban kuɗin, za ka yadda ko yaya? Ka ji me zai gaya ma, ko da wasa ku yi hirar da shi. To amma mutum ya zo ya ta faɗin maganganu, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ba zai yi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi ba. Ya kama can, ya kama can, ya kama can, ya kama can, wai shi dai dole sai ya tara. Allah ya yi, Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ƴan uwa, za mu dakata a nan saboda lokaci. A ba ku gama rubuce-rubucen ku ba, kuma kuka miƙo min takardar tsayawa. Kun san ba na yin burki da wuri. To kafin na tsaya, muna masu sanar da ku cewa gobe insha Allah ta'ala za mu rufe tafsirin nan insha Allah. Eh, gobe za mu rufe saboda akwai ziyarce-ziyarce da muke so mu kai wa malamai masu tafsiri, kuma wasu lokutan tafsirin nasu ya shafi yamma-yamma. So dole sai mun rufe namu sannan mu samu ziyartar nasu. So don haka gaskiya mun yi ittifaki cewa gobe za mu rufe in Allah ya yarda. Abinda muka samu na wannan kwanaki Allah ya sa masa albarka, wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. A wani a ga wani wasu jama'a sun turo da naira 1,800. Na ɗauka 180 ne ai. 1,800, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ya turo naira 1,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wani mutum shi ma naira 200, Allah ya biya shi da aljanna. Wata mata ita ma naira 200, Allah ya saka mata da alkhairi. Wata mata naira 200 har ilau, duk Allah ya saka musu. Sai Shu'aibu Yakubu ya tura naira 200 shi ma, Allah ya saka da alkhairi. Sufyan kai ko Jibril ya turo da naira 200, kullum sai ya saka naira 200, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Yusuf Zainab, Zainab Yusuf kenan ko, naira 500, Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai Jibrin Hamza naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Sani Abdul Wahab Abdul Qadir ko, naira 1,500, Allah ya biya shi da aljanna. Akwai Abubakar Muhammad Shehu naira 1,000, Allah maɗaukakin sarki ya biya shi da aljannar Firdausi. Akwai Muhammad Shinga Hassan, shi ma wannan yana yawan turo da kuɗi, Allah ya saka masa, ya turo naira 500. Akwai wani bawan Allah naira 1,000, Allah ya saka mishi. Wani bawan Allah naira 500. Sai Usman Musa naira 200. Kuɗinmu na yau da muka samu gaba ɗaya naira 10,000 daidai, Allah ya biya su da aljanna wanda suka turo. So kuɗinmu gaba ɗaya da muka samu zuwa yanzu naira 436,600. Allah Maɗaukakin sarki ya biya waɗanda suka turo wannan kuɗi ya saka musu da aljannar Firdausi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To insha Allah, kamar da ake yau muna da neman taimako na ƙarshe a wannan majalisi, saboda haka ƴan uwa su miƙe su zaga a samu ƴan uwa ƴan hizba su shigo, wasu daga cikin kusurorin su miƙe su nema Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. Akwai wanda ya ce ga naira 500 a ba wa marayu bukatun su na alkhairi, Allah ya biya masa. Ya ce 500 kuma har yanzu shi din ya ce a roƙa masa Allah, Allah Ubangiji ya biya masa, ya yaye masa damuwoyinsa. Ya ce 200 kuma a ainihin wato roƙa masa Allah bukatun alkhairi, Allah ya biya masa. Wani ya ce ga naira 200, Allah ya ji kan iyayensa. Wannan ya ce ga naira 200 shi ma Allah ya shirya masa da ainihin wato ‘ya'yansa. Kwana 5 da suka wuce An yi kidnapping ɗin wani bawan Allah, wanda sakamakon haka mahaifiyarsa za ka tana kwance a asibiti. A roƙa masa Allah, shi ɗin Allah ya kuɓutar da shi, ita kuma mahaifiyar Allah ya ba ta lafiya tare da sauran marasa lafiya. Ga Qur'ani guda biyar, guda ɗaya ladan Allah ya kai wa mahaifinsa, Allah ya masa rasuwa. Guda ɗaya Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifiyarta, Allah ya mata rasuwa ita ma. Guda ɗaya ladan Allah ya kai ga babbansa, Allah ake suna, ita ma Allah ya mata rasuwa. Ɗansa da guda ɗaya, ga guda ɗaya Allah ya kai ladan ga ɗansa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Sannan akwai ƴar uwarsa, wake suna, dukkansu sun rasu. A roƙa musu Allah wannan Qur'ani guda biyar, kowa Qur'ani guda, ladan Allah Ubangiji ya ainihin wato kai zuwa gare su. Kuma ya ce to Allah a bawa waɗanda suke itikafi don su samu su rinka karanta wannan littafi yana abin nan insha Allah. Saboda haka gobe ɗan abin da ya samu na Qur'ani insha Allah bayan mun tashi, ko da suka rubuto dama kuma insha Allah za mu ba su abin da ya samu da izinin Allah. Wannan ce ga naira 1000, mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Ga naira 500, shi da mahaifinsa, shi da mahaifiyarsa, a roƙa musu Allah bukatu suna kai, Allah ya biya masa. Sannan ya ce ga malam, barayi sun shiga gidansa, sakamakon hakan sun musu barna shi da ainihin matarsa, a roƙa musu Allah, Allah Ubangiji ya ainihin wato mayar musu da mafi alkhairi. Ya ce malam yana so a tashi da addu'a, Allah ya biya musu bukatunsa kamar haka. Allah ya bashi ikon haddan Alkur'ani mai girma. Na biyu kuma Allah ya bashi arziki da zai ɗauki nauyin iyaye da ‘yan uwa da marayu da ma sauran al'ummar musulmai. Na buƙatar ta uku kuma Allah ya bashi sa'a akan aikin da yake nema. A waƙi ta huɗu ya bashi ikon biyan basussukan da ake binsa. Dukan mu kuma muna roƙon Allah ya mana wannan abin da ya roƙa, ya ce ya roƙa masa kansa ko? Kuma muna da buƙatar Allah ya mana. Saboda haka duka roƙa mana Allah ya mana.
Amin, amin. To alhamdulillah, na farko akwai mutum biyu ko mutum uku da muke so a sa su a addu'a. Mutum na farko shine akwai wani bawan Allah da ɗansa, yarsa ta ɓata kusan kwana 3 da suka wuce, 'yar shekara 4. An neme ta sama da ƙar, ta fita kawai ba a san ina ta yi ba. So ana ta cikiyar ta kusan kwana 3 yau ko 4, har yanzu ba a same ta. Muna addu'a Allah ya bayyana ta. Sannan akwai matar Alhaji Usman Faruk Marigayi, ta kira ni yau da asuba cewa akwai wani ɗanta da ya tafi Katsina zai je karɓo takardunsa na makaranta. To sun tafi sai suka ɗan yi dare, sai suka kwana a wani ƙauye. To da washe gari da safe, asali bai kamata su yi sammako ba don ba a sammakon tafiya a waɗannan guraren. To sai suka yi kuskure suka yi sammakon tafiya. Wallahi suna kama hanya yan kidnapping suka dafe su gaba ɗaya, da shi da wasu mutane haka. So gaskiya ta bugo hankalinsu a tashe, suna buƙatar a yi addu'a Allah ya bayyana wannan yaro, ya sa yana halin lafiya. Domin an yi waya da su, sun bugo waya da wayar yaron, kuma sun nemi kuɗi da za a ainihin wato ba su sannan su saki wannan yaro. To shine yau da asuba na farka zan yi suhur, na ga kiranta tana ta kira, sai na bi kiran ban gane waye ba, sai ta ce min ita ce Hajjiya wance kaza kaza, matar Usman Faruk. To muna addu'a Allah ya bayyana wannan yaro, Allah madaukakin sarki ya sa yana halin lafiya. To sannan akwai wani bawan Allah jama'a, yana da yayansa babban mutum mai kuɗi mai dukiya, kuma wannan bawan Allah yana cikin kuncin rayuwa. Wallahi kuncin rayuwa da ma'anar kuncin rayuwa, amma yayansa duk garin nan ba wanda bai san shi ba, duk garin nan gaba ɗaya ba wanda bai san shi ba. Amma wallahi malam yana cikin damuwa, hatta gidan da zai zauna wallahi tallahi ba shi da shi. Haya yake yi, kuma hayar ma ana ta wulaƙanta shi, ana ta cin mutuncinsa wallahi. To akwai wani gidan yayan da yake so zai roƙe shi akan ya ba shi dama ya zauna gidan, ba wai bai fa ya mallaka masa ba, a'a, ya ba shi dama ya zauna kafin Allah ya hore masa nasa. Ya ce amma yana tunanin in ya roƙa ba za su ƙare da yayan lafiya ba. Gidan yana zaune ya fi shekara nawa ba kowa a cikin gidan. Wallahi tallahi malam, ba kowa a gidan. Babban gida wanda zai accommodating iyalansa gaba ɗaya, kuma yana da waɗannan gidajen sun fi dubuwa ne 100. Amma wallahi yana tsoron ya tambaye shi ya bashi. Dan haka ya ce yana so a sashi addu'a Ubangiji madaukakin sarki ya sa ya dace, ya sa idan ya tambaye shi ya bashi. To muna addu'a, muna kuma kamun kafa da tawassuli da dukkanin abin da muke na aikin ibada a wannan guri. Allah ya baka nasara akan wannan buƙata taka. Allah madaukakin sarki ya amsa ma wannan buƙata taka.
Allah ya sa idan ka tambaye shi zuciyarsa ta sauko ta warware, ya ɗauki wannan gida ma ya mallaka maka gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da alheri. Masu irin waɗannan matsaloli kuma wanda suke fama da ƴan uwansu da danginsu, suna da wadata amma sun gagara su taimake su, duka muna addu'a Allah ya warware musu waɗannan matsaloli. Allah ya daidaita tsakaninsu, Allah ya shirya tsakaninsu, Allah ya sa mu amfana da junanmu gabaki ɗaya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana bukatunmu na alheri. Allah ya yi mana damuwoyi da matsalolinmu. Waɗanda duk suka turo bukatu na addu'a, muna tawassuli da dukkanin ayyukanmu na alkhairi, Ubangiji maɗaukakin sarki ya biya musu bukatunsu na alheri. Waɗanda suke taya mu hidimomi na wannan karatu, tun daga alaramma da 'yan kwamitinmu na media da ma'aikatanmu na social media wanda suke yayaɗa karatun nan a ko'ina a duniya, muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Tun daga farkon tafsirin nan har zuwa yau, muna addu'a duk wanda ya ba da gudunmawa, ko ta shawara ne kai ko ta zuwa sauraro ne, Allah ka haɗa mu da shi a jannatul firdaus. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu gaba ɗaya. Abubuwan da muka ji na nasihu da abubuwan da muka ji na faɗakarwa wanda yake na komawa zuwa ga Allah, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka ji na rahama, Allah ka haɗa mu da su a ciki. Allah ka tsare mu daga dukkanin abin da ka ambata na azaba a cikin ayoyin da muka karanta a cikin wannan tafsiri. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka ɗauki ladan irin wannan hidima da muke wa addini ka kai har cikin kaburburansu. Mahaifina ya rasu, kamar yadda na sha gaya muku, yana lahira kusan tsawon shekara 30 da wani abu zuwa 40. Duk abin da za ka yi min na addu'a, ina so ka dinga saka shi a ciki, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya kai ladan abin da muke yi cikin kabarin shi. Alaramma Malam Abubakar Suleiman, shi ma mahaifinsa ya rasu shekara kusan 5 ko 6 ta wuce. Yana buƙatar mu dinga saka shi a addu'a, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ladan abin da alaramma yake mana na karanta Alƙur'ani, Allah ya kai wa mahaifinsa a cikin kabarin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da su a jannatul firdausi. Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Sauran iyayenmu gaba ɗaya da suka rasu, mazansu ko matansu, Allah ka gafarta musu gaba ɗaya. Allah ka haɗa mu da su a jannatul firdausi. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu da mu da su baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.